أنفسنا وسيئات أعمالنا، مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 da nawa ne ga watan Safar, ga watan Safar, Malam Cindo? 23 ga watan Safar, hijiran manzon Allah 1445, wanda ya daidai da wato ainihin yau 8 ga watan 9, miladiya 2023. A hudubar mu a yau mun sa mata suna "Ba mu yadda da ɗauke tallafin mai ba", tare da kuma ta'aziyya na Sheikh wato Giro Argungu, Allah ya ji kansa. Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa ranar Laraba, wadda a wannan mutuwa an ga darasi da yawa. Dama a cikin mutane akwai bayin Allah wanda Allah yakan gwada wasu abubuwa a bakinsu kafin su mutu. Wannan malami muna kyautata masa tsammani, Allah ta'ala ya ji kansa. Allah ta'ala ya ce, "Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin." Allah ta'ala ya ce, "Falaula idza balagatil hulqum", mai yasa lokacin da rai ta zo wuya, ta zo gargara za ta cire, wa antum hina idhin tanzurun, ku a wannan yanayi kuna kallon wanda zai mutu din, kuna kallo gashi ana zare rai din, wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, kuma mu muka fi kusanci da shi fiye da ku, mu muka fi kusanci, muna dab dab da shi, gashi da mu ɗauki ransa. Wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Allah ya ce mu muke kusa da shi fiye da ku, walakin la tubsirun, sai dai ku ba kwa gani. Ga mala'iku suna zara rai, suna kusa da shi, amma ku kuma ba kwa gani. Gashi Allah ya turo su su yi aikin su, ana fidda ran, ran mahaifinka, ran wanka, ran ƙaninka, ran abokinka, ran mahaifiyarka, ran mahaifinka, ran ɗanka, ran ƙanuwarka, ran ƙaninka, ran kowaye, ran malaminka. Wa antum hina idhin tanzurun, kuna kallo a lokacin, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Allah ya ce mu muka fi kusanci da shi fiye da ku, walakin la tubsirun, sai dai ku ba kwa ganin waye a kusa da shi. Falaula in kuntum ghayra madinin, me yasa idan har ku ba da a tashe ku ran kiyama ba kun ƙaryata? Allah yana magana da arna ne. Tarji'unaha in kuntum sadiqin, ku dawo da ran in ku da gaske kuke yi, masu ja in ja da Allah. Tarji'unaha in kuntum sadiqin. Allah ta'ala ya ce a wani waje dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu, masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Sannan ran kiyama za ku je ku yi kwandaran musu tsakaninku da wanda kuka batar a ran kiyama. In wani malami ya ja ka ya ɓadda kai, da ku yi musu da shi. In ka ja wani akan sabon Allah, za ku je ku yi musu tsakaninku da shi a gaban Allah. Za ka ce, "Ya Allah, za ka kai ni wuta? Ga shaiɗanin da ya ja ni gidan giya, shi ya koya min shan giya, shi ya koya min sata, shi ya koya min liwatsi, shi ya koya min zina, shi ya batar da ni, shi ya munka." In babanka ne haka da ka je ka kai shi, kana ce, "Ya Allah, babana ne." Za a yi musu a tsakanin wannan ranar. Allah ya sake faɗa kuma wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul." Muhammadu ba kowa ba ne sallallahu alaihi wa sallam face manzo ne wanda kafin shi wasu manzo sun zo sun mutu. Afa in mata, yanzu idan har aka samu manzo Allah ya mutu, afa in mata aw in qutilat, afa in mata aw qutila qalabtum, ko kuma in an kashe shi, dama ɗayan biyu ne, ko ka mutu da kanka ko a kashe ka, ko kai irin na Albani da Malam Ja'far, ko kai irin na su Sheikh Gero da su Bamba, Allah ya ji kansa, Dr. Ahmad Bamba, da su irin na su Abba Aji.
Ko kai mutuwa dai haka take tafiya. A cikin sahabbai akwai wanda mutuwa suka yi, akwai wanda kuma kashe su aka yi. A duk a cikin sahabban manzo Allah da suka yi khalifanci, mutum ɗaya ne ya kwanta ya rashin lafiya, sauran duk kashe su aka yi. Abubakar ne kawai ya zo ya yi shekara 2 ya mutu, ya yi rashin lafiya. Amma Umar da ya gaje shi, kashe shi aka yi. Uthman shi ma kashe shi aka yi, yana karatun Alƙur'ani aka kashe shi yana aikin Allah. Umar kuma yana sallah na asuba irin yadda Malam Jafar yake sallan asuba. Aka zo aka burma masa wuka a cikin shi, Abu Lu'lu al-Majusi ya burma mai wuka ya kashe shi. Yana aikin Allah, akan haka ya rasu. Kyakkyawan mutuwa kenan. Aka zo kan Sayyidina Ali, yana kiran sallah, almajirin sai harbe shi, ya sa mashi ya ja ya soke shi daga nesa saboda hassada da hikidu. Kuma wannan fitsaran da la'anan har yanzu ba a daina shi ba. Mutane su zo jikin malami su masa illa, mutane su zo jikin malami ba dan Allah ba. Wa inna ma li kulli imri'in, kowane mutum na tare da abin da ya nufi a zuciyarsa. Allah ya raba mu da kafirci. Abdurrahman bin Muljam yayi karatu a wajen Sayyidina Ali, amma haka ya ja mashi sai da ya soke Sayyidina Ali ya mutu. Dukkan su kashe su aka yi, wannan guda ɗayan shine kawai yayi rashin lafiya ya mutu, Abubakar radiyallahu anhum. To dama haka kai ma mai karantarwa, ko wannan ko wannan ne hanyar mutuwa. Afa in mata, in ya mutu, aw in qut aw afa in mata aw qutila inqalabtum, ko kuma an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku mai da baya ku koma kan kafircin ku. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya koma ya zama arne dan wani malami ya mutu ko dan manzo Allah ya mutu, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, wala ba zai taba cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzi Allahu shakirin. A ƙarƙashin waɗannan ayoyi Allah ya yi ta tabbatar da akwai mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce dukkan kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Za'iqa Allah ya ce, bai ce satadhuqul maut. Allah bai ce sai ta ɗanɗana mutuwa ba, sai ya ce za'iqa, ta ɗanɗana mutuwa, an yi an gama. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi wa ilaina turja'un. Kuma ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mata fahumul khalidun. Allah ya ce ba mu sanya ma wani ɗan adam dawwama a duniya ba. Kowaye in ka zo baka same su ba, sun tafi. Ina kakanka na 10, ina kakanka na 9, ina kakanka na 8? Wanda ya yi ƙoƙari sai ga kakansa na 3. Don haka afa in mata, Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. In kai ka mutu su da su dawama ne? Ba wanda zai dawama a duniya. Don haka mutuwan Sheikh Jafar bata zama wani abu ba sai ɗaukaka gare shi, kuma ɗaukaka mu ma gare mu. Mutuwan Malam Albani ɗaukaka ce gare shi, ba ƙasƙanci ba, kuma ɗaukaka ne ga almajiransa. Mutuwan ɗan Meshiya ɗaukaka ce gare shi, kuma ɗaukaka ce ga waɗanda magadansa. Mutuwan Sheikh Gero ɗaukaka ce gare shi, kuma ɗaukaka ce ga waɗanda aka ƙinƙishe suke karantarwa akan tsarin addinin Allah. Kuma babu abin da za a fasa. Akwai ɗansa, abokina ne, Sheikh Husaini, da ya rasu ɗin da shi muka yi waya, na je ya shiga cikin fitina da tashi hankali na kuka. Allah ya ba su haƙuri. Sheikh Giro Argungu yana daga cikin manya-manyan malamai a cikin ƙasan nan, wanda dattijo ne shi, mai kuma gudun duniya, mai tsantseni sosai. Muna magana da Sheikh Abubakar Malami, abin da yake mun bayani ya ce, kaga Sheikh Giro Argungu, zaka jima kai yawo baka ga malami kaman sa mai gudun duniya ba, saboda kwata-kwata duniya bata dame shi ba. Sai ka je ka same shi, ba za ka yi tunanin wannan shine Sheikh wato Giro Argungu da ake taɗin shi a duniya a Afirka ba. Saboda mutum ne mai kau da kai, mutum ne kuma mai haƙuri, mutum ne kuma mai jajircewa, kuma ya yi aikin addini sai da ya mutu ake taɗin hiran da aka yi da shi. Duk wani ƙasa da ka sani a Afirka, Giro Argungu ya je ya zaga, ya je ya yi karantarwa a wajen. Ya shiga cikin garin Makka, ya je ya haɗa kan wasu al'umman musulmi, ya yi grouping ɗinsu don a ci gaba da tafiyar da addinin musulunci a tsari mai kyau. Ya yi sanadiyan alkhairi da yawa. Sheikh Giro Argungu ya watsa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake tunanin duk wani malami ya tsaya yayi. Ba wai maganan kawai ka tsaya ka ci kuɗi, ka tsaya ka yi ƙato, ka tsaya ka yi wani gine-gine, ka yi wata abin nan, kwana nawa da ka yi a duniya? Ka duba Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya ji kansa. Wallahi na jima ban san wane ne Sheikh Ismail Idris ba sai a yanzu da ɗansa Sheikh Khuzaima bin Sama'il Idris yake turo min wasu abubuwa. Wallahi sai nake sauraron irin yadda Sheikh Sama'il Idris ya yi aiki wa addinin Allah. Kuma malami ne gangarau, malami ne da kyakke sosai, yana da ilimi sosai, malami ne ba na wasa ba. Ka ji muƙabalan da ake yi da shi, in ka zo da tambaya sai ka rage, sai ya ƙarasa maka sauran da hujja. In ka kawo hadisi sai ya ce maka ba haka hadisin take ba, ya gyara maka ita. Yana da ƙoƙari sosai Sama'il Idris. Ya shiga wurare da yawa ya watsa addini, ya yi aikin da wallahi Gumi ma bai yi ba. Domin shi da kansa Gumin ya faɗa, ya ce mu muna yi a hankali a hankali, amma Sama'il Idris da ya zo sai baza ta, ya fasa ta. Duk wanda ka gan shi da gemu a haɓansa da siffan addini, Sama'il Idris ne ya fara kawowa. Bayan Sheikh Usman bin Fodio babu wani mujaddadi da muka sani in banda Sheikh Sama'il Idris a tarihi. Ana ba da labari Sheikh Sama'il Idris shi fa da awansa yayi da Turanci, yayi da Hausa, ya kuma yi da mene, Fulatanci. Wani ƙauye da suka je aka mai da su Krista Fulani, sai ne mu Fulanin da ba Fulanin, wato Fulanin da wannan Fulanin wannan wajen, dan Fulatani ba kowane yare yake jin wani yare, ya tura musu ba Fulatani irin harcen su. Ya je ya zauna, ya ɗauki tsawon lokaci, ya gano wajen environment ɗinsu da komai, ya gano yadda abin yake, sai je ya samu kawai ba Fulatani akan kunya yana kora shanu da cross a wuyarsa, inda ya ci biskit tun daga Ingila an je an kawo musu biskit. Zai rufe idanunsa ya ce, "Oh my Lord, allow me to eat food, to eat biscuit." Kawai duk sun riga sun zama arna, feduwa kawai suke yi. Sama'ila Idris da kansa da ya je sobe ɗin wajen, aka je aka haɗa yadda za a yi a gana da sarki, aka gana da sarki, sarki ya fara kuka, ya ce zai yi Allah ya isa, amma sai ran da aka zo wa'azi a ƙofar gidansa. Da aka zo aka fara wa'azi, ya ji Sama'ila Idris ya yi ɓararraka, ya yi wa'azi sosai, ta kama ransa, buɗan bakin sarkin kawai sai yake cewa Allah ya isa. Aka ce, me yasa ka ce Allah isa? Ya ce, ina kusancinmu da ku da kuma a Ingila, wa suka fi nisa? Yaya aka yi su daga can suna wani ƙasa suka tsallako suka mai da mu arna, ko kuma kuna cikin kusa da mu a ƙasa ɗaya ba ku zo kun taimaka mana ba? Har da jama'a suka zama kafirai tukunna. Duk wajen aka kama kuwa, ga ƙatuwar gini da aka yi coci, ashe masallaci da ta zama. Sheikh Sama'ila Idris abin da yayi kenan, yayi aiki ba na wasa ba. Duk wanda zai cire hasada a zuciyarsa, Sama'ila Idris da jikinsa yayi. To bayan shi sai nake jin kuma Giro Argungu irin ƙoƙarin da yayi, tafiye-tafiye da ya dinga zagawa yana karantarwa, yana dasa cibiyoyi na addinin musulunci ta sunna. Wallahi, wallahi, na rantse da Allah, inda malaman bid'a ne suka kai irin waɗannan tsiyar da mun mutu, duk da an wargaza tsarin addinin musulunci. Saboda su in sun je da su karantar da girman waliyai ne da darajar shehunnai, ai ta gaya wa mutane da ba su san Allah ba, san manzon Allah ba, cewa ga wasu waliyai suna tashi a sama, ko wasu suna taka ruwa, ko wasu a waliyai suna fadan Allah. Kar a kira Allah, a kiraye su. Amma shi da ya je ya haɗa Allah ne, dangantaka tsakanin Allah da kuma manzon Allah da kuma bayi, aka kai su direct zuwa ga Allah ta'ala. Wannan shine da'awan kirki. Allah ya ji kan Sheikh Giro Argungu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadithin wato Abdullahi dan Amru dan As, Wadda Imamu Bukhari da Imamu Muslim da Imamu Nasa'i da kuma Imamu Maja da kuma Imamu Ahmad, in ka duba cikin Musnad na Imamu Ahmad, dukka gabaki ɗaya sun rawaito wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce wadda manzon Allah yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad aw min an-nas, wa fi riwaya walakin yaqbiduhu biqabd al-ulama, lam yabqa aw lam yubqi illa juhal fasu'ilu fa'aftaw bighairi ilm fa'adallu fadallu wa adallu. Allah, manzo Allah yake cewa, wato Allah baya cire ilimi a cikin bayinsa zarewa lokaci guda, sai dai Allah yana tumɓuke ilimi, Allah yana tumɓuke ilimi ta hanyar karɓan mutuwan malamai. Malami ya mutu ba ƙaramin hatsari ba ne. Wallahi in kana neman mutanen da ba su san darajar malami ba, ka zo cikin musulmi. In kana son ka san inda aka san darajar malami, ka je cikin Kirista. Allah baya zarewan ilimi a wayi gari babu ilimin a tare da kai lokaci guda. A'a, kana da iliminka, sai dai Allah yana zare ilimi ne ta hanyar mutuwan malamai, sai ya ɗauki ran wannan, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan. In ya mutu kuma ba gurbin shi, shine wani musiban kuma. Walakin yaqbiduhu biqabdil ulama, ta hanyar karɓan malamai, sai a bar ba wanda suka yi saura sai jahilai, sai a musu fatawa, su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, su ɓata su ɓatar. Haka suke, kuma har a yanzu ana samun su. Yanzu Alkarmawi, Alkarmawi ne ko wane ne na Kano ɗin nan? Ai wannan cikakken tiburan ɗin jahili ne a ƙofan arna. Na ji shi fa yana wani bayani fa, ƙarya yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi. Ni na taɓa na jima ban ji maƙaryacin malami kaman Alkarmawi ba. Na faɗa, maƙaryacin malami kaman Alkarmawi ba. Domin Alkarmawi ne yake buɗan baki yake cewa hadisan calbi ya ci ciro su suna nan da yawa, ya dinga jinginawa ga manzon Allah da kuma sabon manzon Allah da menene. Ƙarya haka kawai, yana zaune ya banga banga kawai, Alkarmawi yana ta shirga ƙarya wa manzon Allah, kuma wallahi ƙarya yake, ƙarya yake yi. Shi kanshi hadisin da ake magana ma, wanda ake magana manzon Allah ya zo ya tsaya bayan matansa, akwai magana akai fa, akwai magana akai, wadda nan gaba duk da mu zo mu tattaro duk mu warware matsalan. Domin duk duniya ana karɓar maganar mutum ana kuma watsarwa, sai manzon Allah ne kawai sallallahu alaihi wasallam. Ku rabu da maganar malamai. Idan ka ji an ce maka manzon Allah yayi abu, sai ka ji an ce maka ga kuma wani sahabi yayi, nawa zaka ɗauka? Na manzon Allah zaka ɗauka. Yaya za a yi a ce maka manzon Allah bai riƙe calbi ba, kuma kai ka zo ka ce manzon Allah, wai ka zo ka ce ba bid'a ba ne? Mecece definition din bid'a? Wala akwai wasu malamai waɗanda na rantse da Allah tatattun 'yan boko ne suka shiga cikin harkan karantarwa, suke tabbatar da mutane. Tatattun 'yan boko, ɗan boko kawai zo ya ta ruɗa mutane. Ka zo ka watsa surutu na boko, ka zo ka yi surutu ka ɓata mutane. To ga abin da manzo, in banda mugun mutum, in banda mugun mutum maɓarnaci mai haddasa fitina, kai ka san manzon Allah ga abin da yi da yatsunsa yi, ya ce kuma ku yi da su, li'annahunna mustantaqatun yawmal qiyamah, za a sa su yi murya su yi magana ranar tashin kiyama, kuma da shi annabin yayi. Kai ka sani annabin fa da shi yayi. In banda mugu dan boko, ka zo ka ce wai maimakon ka daura mutane akan na manzon Allah din, ka daura mutane akan na manzon Allah din, ko da a ce maka sahabi ne yayi ya ja calbi, kuma sannan manzon Allah shi ga wanda yayi, ya kamata ka kawo wannan matsalan ma? Ya kamata ka kawo wannan matsalan? Ba calbi manzon Allah ya ja ba, manzon Allah bai ja calbi ba. Amma Alkarmawi buɗan bakinsa, Alkarmawi buɗan bakinsa me ya ce? Yace wai ai aka je aka haɗo nan take manzon Allah wai yayi umarni aka je aka haɗo na addu'a, aka je aka kawo. Inna lillahi.
Kuma shaidani ba fa ilimi yake da shi ban, ka tambaye shi mai sunan aduwa da Larabci ma bai sani ba. Wala in ka tambaye shi sunan aduwa da Larabci ma bai sani ba. Ni kawai ni na ɗauki wannan malamin kawai ɗan comedy ne, comedization kawai. Yawwa. Ba wai harka ne na ilimi ba. Allah ya sa ma karatun san ba ta tasiri a cikin tsakanin al'umma. Tamani ina yi da wancan minista, wallahi ka ji tsoron Allah. Ka rasa duk abin da za ka karantar da mutane, sai dai ka zo ka ɗauko shirme ka watsa. Kuma ya ce wai su, ai in abu ya tabbata a sunnan manzon Allah, su ba sa wasa, riƙewa suke yi gangam. Ha, to ga abin da ya tabbata manzon, dan Allah, dan Allah, dan Allah, kai ɗan boko, kai ɗan boko, kai ɗan boko, kai ɗan boko, dan Allah, Annabi ya ja calbi? In aka samu Annabi ya yi da yatsarsa. Wani ya ce ya janye? To mu ba mu gani ba. Masoyansa ne sun san ya yi kwaɓa, ya yi ɗirkaniya, su suke kare shi. Amma ba haka ba, ni na hau YouTube yau, na yi ta yawo a YouTube, ban ga wajen ba ni. Duk masoyansa ne, kai dai kawai mutane ba su san waye shi ba ne. Akwai malamin da ban san shi ba a cikin jihar Bauchi. Tun ina yaro na nake ja musu baki, kuma tun ina yaro na wasu ma tuttuka su na dinga a mashin. Dukka na san su. Mayaudara ma wasu, maƙaryata ma wasu. Wani tare kuka fita, in ya zo wajen wa'azin kuma kana zaune dai shirga ƙarya ya kafa hujja da kai, kuma ƙarya yake yi. In ka tashi kuma ka ce ƙarya ne, kaga ka rugurguza wa'azi. Aje dai ya watsa alheri kuma ya shirga ƙarya, amma kai ka san wannan. Duk malamin garin nan da kuka sani ya san waye ni, kuma ya sani in naje na yi sallama ƙofar gidansa fitowa yake yi, saboda ina da kima a idanunsu. So gaskiyar magana, wannan mutuwa da aka yi na Sheikh Abubakar Giro, Allah ya ji kansa, ya mutu ya bar kyakkyawan koyi, kuma ya mutu ana kuka abun daɗi. Duk wani mai aƙida ya aji aƙidarsa ya koma jikin Sheikh Abubakar Giro yana faɗan alkhairi a kansa. Dukka in ka je ba wani wanda yake zagi, ba wani mai maganan banza a kansa. To haka ake son malami ya mutu ana samun haka a tare da shi. Kuma ba wai bai yaƙi shirkan ba ne, ya yaƙi shirka. Ba kuma bai yaƙi bid'an ba ne, ya yaƙi bid'a. So tari mun yi waya da shi kan ce mun, "Ɗana, ɗana." Rabon da mun yi waya da shi ya kai wata 3, kuma a kwanan nan na so akan wani matsala mu tattauna tare da shi. Wallahi sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka nake gaya wa wato ɗansa da muke waya da shi. Akwai wani matsala wadda nake ga ta wajensa dan bi dan a samu gyara. To na yi ƙoƙari in same shi in kira shi. To amma Allah bai ƙaddara ba har ya rasu. Ga nambobinsa har guda biyu ina da shi. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Kuma babban mutuwa wanda ba a takaici shine wato irin wannan mutuwa ɗin. Saboda ya mutu ya bar ɗa wanda in ka ji harcen shi harcen ubansa ne. Haka ake so. Harcen ubansa ne kuma magajin ubansa. A YouTube ma jiya na ga wani wa'azin yaron nasa, shi Sheikh Usaini ɗin, yana wa'azi a wajen taron ƙasa. To kaga wannan tun kafin ya mutu ya dasa, ya san me ya ajiye. Amma wasu a cikinmu yanzu sun dasa mai punk ne, askin iskanci. Wani zai mutu ya bar ɓarawo. Wani zai mutu ya bar ɗan daudu. Tun kana raye kana kallon ɗanka wai kai ka san wai ɗan daudu da aka mutu, kuma baka shirya ba, baka ɗauki mataki ba. Ya ɗan uwa musulmi, a'uzu billahi, a'uzu billahi. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Wallahi da yawan ku a nan inda dan caje gidajen ku, na rantse sai na samu masu askin iskanci, sai na samu masu sata, sai na samu masu wato saka wandon 30,000 ana kwana da yunwa, kai kana kwana da yunwa. Sai na samu wanda yake zuwa gona ɗansa baya zuwa. Ban ce duka ba, inda dan caje na rantse ba dan yi kafara ba, wallahi billahi la ilaha illa huwa sai na samu. Kowane sahu ma akwai. Inda a faɗi gaskiya a faɗe ta miraran tsirara. Wannan shine, wannan abu yana damuna, yana damuna. Ɗan musulmi bayi da alaƙa da wajen karantarwa. Ɗan musulmi ba, inna lillahi wa inna. Yanzu akwai waɗanda ni ba na ganin su a nan, sai na zata ko gaba da ni ne. Sai na ce bari in bi a hankali. Na bincika, sai aka ce mun ba sa can ɗin ma. Na ce can fa, aka ce ba sa nan. Na ce haka rayuwar take tafiya? Na ce inna lillahi wa inna. Ya ce muna da matasa Amma ba sa wajen ilimi, wajen addini. Kirista kullum yana coci ranar Lahadi. Kai baka nan, kai baka can. Ina ma baka nan ɗin sai mu same ka a can. To baka nan, baka can, iyakacin abin da zaka iya zagi. Kuma sai ka ga mutane da yawa wasu sun kafe mashin ɗinsu sun zo sauraron karatu a nan. Yanzu dubi lokacin da muke karatun Alƙur'ani a masallacin nan, Allah ya saka mu wani bawan Allah ma da ya kawo mana Ƙur'ani guda 20 ƙari, saboda sha'awan abun. Har yanzu Ƙur'anan ma ba su ishe mu ba, har yanzu Ƙur'anan ba su ishe mu ba. Ana ta rubuta suna, kuma mun rubuta a jiki, duk wanda ya ɗauka a jiki ya fita da shi ƙofar masallaci ɓarawo ne, dan sacewa ake ta yi, ko ba haka ba ne? Sacewa ake ta yi. To yanzu an kawo guda 20, Allah ya biya shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma muna shirin gyaran wannan ƙofa, sai gashi nan kawai ya ce in bari zai zo zai gyara. Kaga ya kawo ƙofa ya zo ya saka, da kuma kan rijiyar mu duk ya zo ya saka. Wani bawan Allah ne, ni ma ban san shi ba, yayi ne wa mahaifinsa. Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah kuma ya gafarta masa. Kaji dan kirki da ake son a bari kenan. Dama abin da ake buƙata kenan. Manzo Allah yake cewa in mutum ya mutu to ba abin da ya bari mai kyau, komai nasa ya yanke sai abubuwa guda uku. Daga ciki shine ko ilimi mai amfani ana amfana da shi, ko kuma ɗa salihi wanda zai dinga masa addu'a, ko kuma sadaka wanda ka je ka yi ta wanda take gudana, ko bishiya ko rijiya ko bohol ko dai wani abu wanda har ka mutu ana amfanuwa da shi. Wannan shine abin da mutum zai ci gajiyarsa. To yanzu kai wani irin ɗa ka bari tukunna? Ku bar ƴaƴa su ku tara dukiya su ci abunsu, ko so ɗaya ba zai maka addu'a ba. Tun ranan zaman uku in ya zauna ya ƙare sai ya ce to a raba gado. In an raba gado ya ci abin da ya ce, je ya nemi matansa, ya iskancin sa, ya sha abin sha, ya yi abin da duk zai na iskanci. Duk yaran da ake bari ina jin tausayin iyayensu. Wallahi wanda ya asaran zuwa duniya shine wanda ya zo ya mutu da ɗa mai askin funk, ko wanda yake saka wando. Akwai wandon 30,000 yaran mu suna sakawa, na gani polisa ma kama su suke in sun gansu da shi. Kaga yaro ya ajiye funk a kansa, kaga yaro ya je ya saka wando a irin halin yunwa yanzu. Wai ubanka na jin yunwa, ka je ka saka wandon 30,000. Yanzu yaran da aka kama su a ofis ɗinmu na Garu shekaran jiya ne da na je na gansu, wallahi wandon su duk wando ne masu tsada, 20,000 ne, dubu nawa ne, dubu nawa ne. Akwai wani yaron da na turke shi na ce masa, kai dubi askin kanka nan, nawa ka biya aka maka? Wandon jikin kan nan tsakaninka da Allah nawa ka saya? Yace 18,000. Nace ka rage, ƙarya kake. Yace wai saƙon ya saya. Nace amma mutumin da bayi da ilimi jaki ne. Ya za a yi wani ya je ya saka wando, kai kuma wai ka zo ka saye ta 18,000? Ne ce kai dan gidan waye? Gaya min babansa. Nace amma wallahi da ka mutu arni in kai wasa. Nace dalili kuwa, yanzu dan Allah babanka in na bashi naira 200 ba zai karɓa ba? Sai na san baban. Nace yanzu dan Allah kai ka nisance mu, baka kusa da mu nan, kuma baka wancan masallacin, baka wancan wajen, ya za a yi ka gane kai halakakke ne? Ya za ka yi ka gane? Ka duba babanka yana nan haka ya yi rashin lafiya a sunkuye, ana ƙaro-ƙaron kuɗi a je a taimake shi. Kai yanzu ga ka, ka dube ka da wando na naira 18,000, ka ce kai ba halakakke ba ne, kai ba maɓarnaci ba ne, kai ba asararre ba ne. Na ce wallahi ka yi asarar rayuwarka, amma ba za ka gane ba heran da ka mutu, ba za ka gane ba. Ko ran da ka tsuguna ka aihu kana buƙatan taimako, ɗanka yi banza da kai. Wallahi matasanmu sun yi asara da yawansu. Daudu, sata, saka kaya mai tsada, neman mata, a'a waya mai tsada, ubansu na jin yunwa, suna da kuɗi, su je su yi sana'an ƙarfi, su zo su dawo, su zo su nemi kuɗi, su zo su yi la'anansu. Shikenan iyakacinta abin da suke kenan. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، abu na ƙarshe, ana cewa an ɗauke tallafin mai. Ku ɗan yi haƙuri minti 2 ko dan ɗan jaku. Ana cewa wai an ɗauke tallafin mai, sai ana kawo dalili da cewa dalilin da yasa aka ɗauke tallafin mai ba wani abu ba ne, wai an yi haka ne saboda wai ɗan ƙasa ya amfana. Kai ka ji hauka. Wai ɗan ƙasa baya amfana da wannan tallafin mai ɗin, kuma wallahi billahi na rantse ma da Allah ƙarya ne, muna amfana. Yanzu da aka cire ba mu juya ba, ashe muna amfanuwa.
Sai dai kawai nan ka ce a wasu sun fi amfanuwa ne. To dama ai ba yadda za a yi, yatsun hannunmu ma ba ɗaya ba ne, dole wasu su ci su kuma wasu su ɗan ci daidai, ko ba haka ba ne? To mu a mai da wannan tallafin mai ɗin shi yafi alkhairi. Yanzu wannan biliyan 5 ɗin nan da aka kawo, kwana nawa da ta yi? Kuma da ta ishi Bauchi? Ba da ta ishi Bauchi ba. Wasu su samu, wasu ba su samu ba, ko ba haka ba ne? To kaga wasu su samu, wasu ba su samu ba. A je a ce maka wasu sun samu ɗin, kowa da kowa, iyakaci a baka buhu ɗaya ne ina ce. To buhu ɗaya in ka je ka ɗauke shi, wanda yake da mata huɗu da ƴaƴa 10 ko ƴaƴa 20, kwana nawa zai yi? Kwana 2 ina ce ko? Ina ce in ka je ka duba tukunyan gidan wasu, kai ka ce tukunyan gidan suna ko na taron biki, ko ba haka ba ne? To yanzu wannan shinkafan da za a kawo, shin ina shinkafan tuwo? In ce ina ce na dafawa ne. To wani ma an bashi a wajen da ya je ya sayar ya biya bashi. Wannan biyan kuɗin ya mana amfani? Ku daina yaudaran mu, kuma da ku daina cutar da mu. Mu ba dabbobi ba ne. Wannan tallafin tana amfanan mu. Idan ba ta amfanan mu, ya aka yi da kuka ɗauke muke kwana da yunwa? Idan ba ta amfanan mu, ya aka yi muke bara? Idan ba ta amfanan mu, ya aka yi albashin mu baya biya mana buƙata? Ana ɗaukan albashi 40,000, 40,000 da wani abu, 30,000 da wani abu. Shinkafa kuma yanzu buhunta naira dubu nawa? 100,000. Me aka yi 40,000 a cikin 100,000? Ko rabinta ba ta kai ba. Za ka sayi manja ne? Manja galan ɗinsa 5,000 ne da wani abu, kusan 6,000. Man gyaɗa ma haka. Idan aka yi minus ɗin shi a cikin wannan kuɗin, an mata illa. Idan ka je ka duba gishiri, nawa ake sai da shi? In ka je ka duba itace, nawa ake sai da shi? 200, 150. Idan ka je ka duba shi kansa, wato ainihin abin da za ka je ka auna ɗin, kwana nawa zai maka? Kuma ku ce wai an cire tallafin ne saboda amfanin ɗan ƙasa? A da aka kawo moto, ku bar mu da motar mu. Mun ce muku muna son motan ku ne? Muna son motan ku ne? Ha, wallahi duk waɗannan hanya ce wadda ake yi a cutar da ɗan ƙasa, a wulaƙantar da shi. Kuma waɗanda kuka je kuka ziga musulmai suka je suka yi Muslim Muslim ticket. Mu Muslim Muslim ticket ɗin nan da aka yi ba ita muke magana ba, dan na ji wani yana ɗan mun martani, kuma na san da ni yake a YouTube. Da ke ɗan iska ne, bai kai mai raddi ba, yasa na bashi. Ya ɗan iska ne, ya fahimce ni, ai ba bai fahimce ni ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, mu ba muna yaƙan a Muslim Muslim ticket ba ne, a ba shi muke yaƙa ba. Idan Muslim Muslim ticket da a yi, amma namu ne na nan ta arewa, mu muna welcoming ɗinta, ta zo a yi, ko ba za mu yi ba? Amma abin da nake nufi shine, wallahi na rantse, wa'yancan malaman duk sun haife mu, sun fi mu shekaru, sun san me alaƙan mu, me a cikin zuciyan 'yan kudu, sun san me a cikin zuciyar 'yan kudu, saboda sun san me ya faffaru. Duk wasu shugabannin ƙasanmu na nan ƙasan, 'yan kudu ne suka kashe su. Sardauna 'yan kudu ne suka kashe shi, ba haka ba ne? Kuma ya sun daidaici musulmi su kashe, ba haka ba ne? Murtala, Tafawa Balewa, Abacha, duk shugabannin ƙasan da aka kashe musulmai ne kuma 'yan kudu, ai 'yan arewa. Wannan ko a nan ka tsaya, kai ka san aƙidan da ke cikin zuciyan 'yan kudu. Kuma su wayannan malaman sun sani a kudu musulmanmu ba sa da masallaci, sai dai a shago suke sallah. Daga nan sai dai ka tashi kaman fada ka je ka yi sallan asuba ka dawo, azahar in ta yi ka je ka dawo, la'asar in ba ka so kuma ku yi a shago, ba ku isa ku je ku saka musu masallaci kuna musu yekuwa ba. Amma mu nan kowane ɗan iskan arne gashi da cocin shi, kowace shegiya ga ta nan a gefen titi tana sayar mana da doya da ƙosai da dankali. Mun taɓa ta? To muna nan ga su da su a cikin santaral, ga su a bakin kura, ga su a ina ne, duk inda ka je mun ba su dama nan a arewa. Mu ne banza. Sun san irin abin da ake wa musulmanmu a can. Sun san Wike yanda ya dinga rugurguza masallaci, ya dinga sa a kashe musulmi, ya ce kuma ba zai yi ta'aziyya ba ma duk wani musulmi. Sun san abin da aka yi mana. Wa'annan malaman da kuke ji duk sun sani cewa 'yan kudu Allah Allah suke su cafke mulki so ɗaya. In sun cafke kuma, ku jira ran da za ta dawo, wallahi ba za ta dawo da wuri ba. Dan mulki tana hannunsu, mulki tana hannunsu. In kana jin wai mulki za ta dawo arewa nan kusa, Ka je kai ta jefa ƙuri'anka a banza za ka jefa. Na rantse ma da Allah, in suka tura wani Bayarbe a INEC, kai ba kai saka yi wani abu ba. Ku da ku ci, amma ba za su ba ku ba. Ƙarshenta kuma ku damu, ku takura, ku zo ku ce a raba ƙasan. Su suke son a raba ƙasan, yanzu za su cilla ku sai kun raba ƙasan. Idan an zo kuma dole yanzu ku kun nemi a raba ƙasan, su ma abin da suke so kenan. An daidai an yi 50-50. To idan aka zo aka raba ƙasan, su waye akan mulkin? Su waye suke riƙe da duk wani dukiyarku? Duk wani banki da ka sani in ta shahara, babban banki ce mai dukiya, tana hannun arna ne na 'yan kudu. Ina ce da su kwashi dukiyar su yi can a raba ƙasan, ku shiga can kuna bara ko? Kafin ku farfado da ku gane kuranku ai ko? Ai shine wa'annan da kuke ganin muke ta magana a kansu, kwangila aka ba su. Mu mun sani, mu kanmu, mu ƙananun almajirai, nan nan ake bin mu da kuɗi. Inda na karɓi kuɗin wasu mutane, na rantse da kun gani da zafafan motoci da wasu abubuwa. Amma ga gini na har yau ban gina ba, amma da kaɗan da kaɗan nake tarawa. Kar ka ganni na zo na zuba bulok kwanan nan, ka ganni ka ce a wani ya tarawa ne a hankali. Yawwa, an fahimta? Yawwa. So don haka duk sun san menene zai faru. Su kwashi kuɗinku su raba ƙasan, don su ne da mulki. Kun ga wannan magana da nake faɗa, duk ɗan ƙasa da yake ji na, don ina magana da duniya ne. Wallahi ku fito ku yi bayani, ba mu yadda da ɗauke tallafin mai ba, a mayar. Ko ba ku yadda ba? Ku bar maganan wani yaudara da ake muku, ba amfanin da zai yi. A mai da tallafin mai. In ba haka ba, to wallahi yanda kuke ganin wasu wanda kuke fin su ƙarfi suna mutuwa da yunwa, to wallahi kuma haka za ku zo ku mutu da yunwa ɗin. Za ta zo ta ci ku. Wanda yake taimakawa ma yanzu yana ji da kansa ne. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. Wato jiya da na saurari Alfurqan TV, wallahi sai da na yi kuka. Iyalai na ma da suka yi kuka. Alfurqan TV wal Huda ba, ai yana ƙoƙari sosai Abu Aisha. Allah ya saka mishi da alkhairi. Alfurqan TV wallahi yana ƙoƙari. Wato akwai tallafin da wasu suke bashi, in kaga wajajen da yake shiga yake taimakawa. Jiya wata mata, ku je ku shiga ku gani a Alfurqan TV, wallahi za ku yi kuka. In kana da imani za ka yi kuka. Wallahi za ka yi kukan wasu waɗanda suke halin da suke ciki. Allah abun tausayi, yana cikin Najeriya da aka ɗauke tallafin nan. Allah ya saka mana. Allah ya saka mana. Kuma raba kuɗin nan da aka yi ta yi ma, na ji Barista Ishaq na Kano yana ta bayani, ana ta cutar mutane, ya je a zuba abincin kawai sai a ɗauki hoto, sai a kwashe a tafi da shi. An yi kenan, wala haka suka yi ta yi. Nan ma abin da zai faru kenan, sai dai an Allah ya kiyaye. Sai dai Allah ya kiyaye. An nuna wasu makarraban gwamnati suna nan suna tsatsaya jikin shinkafan al'umma, shinkafan mu, suna ta haka, suna haka, sun ci sun ƙoshi, kuma ƙarshe gidansu za su kai. Su ne akan abun. Gwangwami gwangwami Barista Ishaq yake faɗa, na gan shi a YouTube yana bayani, wai gwangwami gwangwami aka je wani waje ana sassan musu, sansan musu gwangwami gwangwami, a turo musu buhunan shinkafa, ku zo kuna ba su gwangwami. Kai, wallahi ƴan wuta sun yi yawa. Allah ya sauƙaƙa. Ku je ku shiga cikin Alfurqan TV ku dinga sauraron irin waɗannan abubuwan. Ai na ce ku je ku yi subscribing. Shi wannan Alfurqan TV ɗin nan namu ne, na musulunci ne, kuma ahlus sunna ne. Ku ƙarfafa shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Abu Aisha. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.